Alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Fatima Amriya Badaru ke muku sallama daga nan Daza TV. Yau shirin namu na musamman ne inda za mu tattauna akan wani fitaccen ɗan sanda, wato DCP Abba Kyari, wanda kotu ta bada belin shi kwanan nan. Wani masani akan harkokin tsaro, Dr. Yahuza Getso, zai mana fashin baki dangane da wannan lamari akan abin da ya kamata ku sani.
Sunana Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro, ta'ammali da bayanan sirri da kuma bincike, kwararre kuma gogagge akan sanayya akan dazukan Afirka da ƙasashen Asiya da kuma masu aikata laifi a cikinsu. Shugaban rukunin kamfanonin Eagles Integrated Security and Logistics da ke birnin tarayya Abuja. To, wannan wani abu ne wanda wato zan ce abin madalla ne a matsayin shi na 'yar manuniya. Dalilin da yasa na ce haka, a dama ai kamar yadda ka faɗa a cikin tambayar ka cewar tuhuma ake yi. Kuma su alkalai suna amfani ne da doka, suna amfani ne da bincike, suna amfani ne da rahotanni, suna kuma amfani da furci da kuma shaidu waɗanda aka gabatar a gabansu. Saboda haka da yake ana tuhumar shi ne a matsayin babba, wato wanda yake mataimakin kwamishinan 'yan sanda na ƙasa, kuma shahararre wanda ya daɗe ya shahara akan wato maguza da kuma kamo da zaƙulo da tono da binciko da finciko da karkato da kalato masu aikata laifi, musamman waɗanda suka shahara ko kuma suka gagari kundila, ko kuma waɗanda suke waɗansu gurare masu wahalar zuwa, waɗanda ake ganin watakila ma wasu ba za a iya kaiwa inda suke ba. Duniya tana iya kallon cewar kamar an haƙura da su, sun fi ƙarfin hukuma, duk da yake babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. To amma kuma sai ya yi wato a ragon kaya, inda aka zo aka same shi ake tuhumar shi da cewar yana da hannu akan safarar miyagun ƙwayoyi ko kuma hodar iblis ko kuma wani abu mai kama da haka, inda aka tuhume shi da cewar an shigar da waɗansu maƙudan kuɗaɗe, wanda daga baya bincike ya dinga fito da abubuwa waɗanda ni ba zan iya tabbatar da su ko in karyata su ba, tunda waɗansu abubuwa ne da aka gabatar a gaban kuliya, kuma wannan magana har yanzu tana gaban kuliya ana biya ta. To ba da shi beli ya nuna abubuwa guda uku. Abu na farko, ya nuna wato ƙwarewa da su alƙalan da suke gudanar da wannan da kuma lauyoyin da suke kare shi. Abu na biyu, ya nuna cewar wato an samu juyin sabata juyata a ɓangaren shari'a, da cewar ko da mutum ya aikata laifi, in an samu waɗansu hujjoji da dalilai waɗanda masu kare shi, lauyoyin shi suka gabatar, kuma ya cika waɗannan ƙa'idodi da sharuɗa, kamar yadda ake iya ba da belin kowa, shi ma ana iya ba da belin shi. Sannan na uku, wato ya zama wani abun ƙarfafawa cewar kanin wanda yake jin ya isa, in ya aikata laifi shari'a tana iya dira kan shi, taime diran mikiya, kuma taime ɗibar da ɗan tsako yake yi wa shahu in ya duro inda yake cakuma shi sama da shi. A yi ɗayan biyu, ko dai kafin a yi nisa da ƙasa ya faɗo, ko kuma a yi nisa da ƙasa wanda in ya faɗo fashewa zai yi, ko kuma shi shahon ya kai shi inda yake son ya kashe ya ci abinci. Dukkanin jami'in da aka ɗauka aiki, musamman na tsaro, akwai abubuwa waɗanda ake karanta mishi a bashi ya sa hannu a kansu, wanda cikinsu ba zai ci amanar ƙasa ba, kuma ba za a haɗa kai da shi a ci amanar ƙasa ba, ba zai yi ƙarya ba, ba za a haɗa kai da shi a yi ƙarya ba, ba zai yi ɗangwashe ba, kuma ba za a haɗa kai da shi a yi ɗangwashe ba. To kaga idan har abin da ake tuhumar shi Malam Abba Kyari da mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda aka ba da belin shi ya tabbata, to kaga yar manuniya ta nuna wa sauran jami'an tsaro na baya cewar lallai da na gaban ma cewar dole su yi taka tsantsan, su zama masu tsantseni, masu nisantar abin da yake ba nasu ba, domin matsawar an same su da yin abin da ya saba wa ka'ida, ya saba wa doka, to doka fa za ta yi aiki a kansu, babu sani babu sabo.
To Dakta Abba, bayan ba da belinsa, ya matsayinsa a dangane da wannan aiki na shi?
kaga wannan Ai tun da belin shi aka bada, kuma dama ita hukumar kula da al'amuran 'yan sanda, wato Police Service Commission, cewa ta yi ta dakatar da shi, ba ta kore shi ba. Saboda haka ita kuma har yanzu kotu da ta bada belin shi a yau bata gaya wa duniya cewar ta same shi lallai da laifi ba. Har yanzu shari'an nan tana gaban kuliya ta sabo, babu wanda zai iya ya shiga cikin abin da yake a gaban alkali. Illa dai kamar yadda na faɗa lokacin da aka kama shi, kuma kamar yadda na sha faɗa lokacin duk da aka kama wani wanda yake da wata kima ko mutuntaka, shine muna Kira ga hukumomi da ɓangaren shari'a a tabbatar da cewar an yi wa shari'a adalci, an yi wa dokar ƙasa adalci, shi kuma wanda ake tuhuma shi ma an yi mashi adalci. Saboda haka kaga a nan za a iya tantance matsayin aikin shi ba. Matsayin aikin shi yana iya zama tantantacce ne bayan an tabbatar da cewar shi mai laifi ne, ko kuma an wanke shi kwata-kwata an ce shi ba mai laifi.
Sau, Allah ya kyauta, na malam dai bai wuce amin ba. Ku ci gaba da bibiyan Daza TV a TikTok, YouTube, sannan a Facebook shafin Tsalle Ɗaya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.